وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara umma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin watan Ramadan, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 43, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Yau za mu tashi farkon aya ta 44, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu sabil. Wannan ya ce aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana game da katar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya gaya mana halin Yahudawa, wanda kuma Allah yake so mu nisanci wannan halaye irin nasu. Allah ya ce: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Shin baka yi duba ba ne zuwa ga waɗanda aka ba wa wani rabo na ilimin littafi? Amma da Allah ya ba su wannan rabo na ilimi na littafi, yashtaruna dalala, sai suka ringa canja shi da bata, mana suka ringa siyan bata. Anan Allah shi na so nuna mana cewa gashi Allah ya ba su ilimi, maimakon su tsaya akan ilimi din, sai zan so kuma suna wannan ilimin sai su canja shi da bata, sai su canja wannan ilimin nasu da bata. Bayan sun canja shi, sun ɗauki hanyar bata, ma'anar sai yashtaruna dalalata bil huda wa yu'riduna amma anzala Allahu ala rasul. Sai suka canja wannan ilimi nasu na shari'a, suka canja shi da bata, suka ɗau hanyar bata. Bayan nan suka kauce daga abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Wa yatrukuna ma bi aydihim min al-ilmi an al-anbiya al-awwalin fi sifati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka kauda kai na daga abin da suka samu a hannunsu na ilimin annabawa da suka sanar da su sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka rufe ta. Me yasa suka yi wannan? Liyashtaru bihi thamanan qalila min hutamid dunya, dan kawai san duniya. Sannan bayan wannan illa, wa yuriduna an tadillu sabil, sannan kuɗin ma kuma so suke kubace daga wannan hanyar ta daidai, ku je ku kama wata hanyar ta daban. Malam ya ce yawadduna law takfuru bima unzila alaikum, sun so kuma ku kafircewa abin da aka saukar muku ya kun mu'mini. Wa tatrukuna ma antum alayhi min al-huda wal ilmi an-nafi', ku ƙyale abin da kuke akan sa na shari'a da kuma ilimi mai amfani. To wannan dama iya daga cikin ɗabi'ar Yahudawa shine Allah ya ba su ilimi amma ba sa aiki da ilimi. Shi yasa kalli hadisin Tirmidhi, ai manzo Allah ya fassara wato ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Manzo Allah ya fassara wannan. In ka ɗauko tun daga ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cewa Allah ka shiryar da mu tafarkin nan madaidaici, shine tafarkin musulunci. Sai ka bayyana shi, kai badali ka bayyana shi, kace siratal ladina an'amta alaihim. Ya Ubangiji, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, waɗanda kai ni'ima a gare su ne annabawa yi. Dan Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alim. Kaga wanda Allah ya ni'ima ga su minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Annabawa ne da siddiqai da shahidai da salihai. Shi sa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, ya kyautata a ce waɗannan su ne abokan zamanka. To wannan shine tafarkin wanda Allah ya addini ma a gare su. Amma ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin wanda kai fushi da su ba. Shi sa a cikin Qa'idatun Jalila Ibn Taymiyyah sai yake cewa wa'annan ana nufin Yahudawa, su kuma abin da ya batar da Yahudawa su ne sun yi ilimi sun yi yin aiki da ilimi. Da alamun gane da haka ashe in kai ilimi su ake kai aiki da wannan ilimi. Wala dallina, su kuma nasarawa ba ilimi sai san ibada. Wannan ba a so ka zama haka. Shi yasa mu Allah ya sa mu al'umma ta tsakiya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan wasatiyar sai ta sa na farko za mu yi ilimi, na biyu kuma za mu yi aiki da ilimi. Kaga mun saba Yahuda, mun saba nasara. Shi yasa ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan shine tafarki nan da ke kira zuwa ga Allah amma akan ilimi. Kaga al'umma ce mu da ta ilimi, shi yasa muka zama ummatu ikra. Farkon wahayinta shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Da hanyar neman ilimi a nan an tattare ta. Amma su Yahuda an ba su ilimi amma sai ba sai ilimi, sai kin aiki da shi, bal ma so suke su canja shi da bata, sun canja shi da bata. Sannan ku din ma so ku suke ku bata. Kullum burin Yahudawa shine mu bata. Shi yasa duk wani abu da za ga an fito da shi, za ga abu ne da aka fito da shi don a karkatar da zukatan mutane da kan shari'a ta gaskiya. Hatta boko da kuke gani wannan, asali an kawo karatun boko ne don a raba mu da ilimin mu na asali. Wanda kwa da ƙarshe kaga an raba mu da ilimin mu na asali. Dan yanzu wanda ya sha boko ya koshi, gane yake kai da ka haddace Qur'ani, ka iya Bukhari da Muslim, kai mutumin banza ne. Zai iya ce ma kai jahili ne. In bokon ya boko jiran ganin kai jahili ne. Muna gane yara 'yan duniya da suke rawa a TikTok da IG da ina ne, gani za su cike baka waye ba kai da kake magana addini. Ayyan zamani ne kawai na kawai a gwangwaje a raka shi. Sai Allah ya ce wallahu a'lam bi adaikum. Allah shine mafi sani game da makiyanku ya ku musulmi. Yahuda da Nasara makiyanku. Shi sa Allah madaukin sarki ce kar mu riƙe su masoya. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kada ku riƙe Yahuda da Nasara a matsayin masoya. Kuma ya gaya mana ya ce la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Amma dai Yahuda su ne cikakkun makiyan shi sa Allah ya ce wallahu a'lam bi adai. Can da Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, ba wai Allah yana so ya ce nasara suna son wani, a'a, Yahudawa nasarawa suna kin mu, amma kiyayyen Yahuda akan mu kuma ta fita nasarawa, amma duka makiyin mu. An gane? Sai Allah ya ce wa kafa billahi waliyyan. Allah ya isa isasshe ne shi ya zama majibinci. Da haka in Allah ya jibinci lamarin ku, makiyan ku ba yadda za su yi. Sannan wa kafa billahi nasira, sannan Allah ya isa isasshe ne shi ya zama mataimaki, dan ba mataimaki kamar sa. In Allah ya taimake ku, wallahi ba wanda zai nasara kan ku. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'd. In Allah ya taimake ku, ba wanda ya isa ya rinjaye akan ku. In Allah ya tabar da ku, ya hada ku da rashin nasara kuma, wane ne zai taimake ku bayan Allah? To.
Da haka mataimakin mu shine Allah. Yanayin da muke ciki, ba mu da mafita sai gurin Allah. Ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi, ba mu da makami, ba mu da komai, kuma an samu a gaba. Kaga mafitan mu kawai tana gurin wa? Tana gurin Allah. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilaykal masir. Dole ga Allah za mu koma. Shi kuma Allah yana da ka'ida. Har yanzu abin da mutane ba su gane, in kana so Allah ya zo ma da tanyo da agaji, to kai ma yi ƙoƙari ka zama na Allah. Kai ƙoƙari ka zama na Allah. In ka zama na Allah, duk lokacin da kake a cikin bala'i, to Allah ne zai zo ya kama tanyo da agaji. Annabi Yunus bayan ya faɗa cikin ruwa, sai da ya faɗa cikin kifi. Da Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut. Kaga kifi ya haɗe shi kuma a cikin ruwa. Amma sai Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'ath. Ba dan ya kasance da mai da'a ne gare mu bai na tasbihi, da ya zauna a cikin kifin nan har ranar tashin alkiyama. Kaga da yayi bautar Allah, wannan yasa Allah zai kula da shi. Zan Musa lokacin da Fir'auna zai kama su, mutanen Annabi Musa suka inna la mudrakuna, ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Sai ga fa'u taqib nan take Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin qad tawd al-azim. Nan take Allah ya kawo musu tinyu da agaji. Amma Fir'auna lokacin da ya ji makara a ruwa ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Allah ya karɓa har da cewa wa ana minal muslimin, amma ba gane. Amma Allah ya ce ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. To da haka Allah ya isa ya zama mataimaki. Shi sa hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas ihfazillah ya faska, ihfazillah tajidhu tujahaka. Wani hatsarin zai iya zuwa kaga kamar ba mafita, amma tun da ya kasance kai bawa ne mai da'a ga Allah, shikenan sai Allah ya zo ma da tanyo da agaji. So nawa kana shiga cikin matsala, ka ɗauka wannan matsalar babu mafita, amma komawa ka zuwa ga Allah, sai ga Allah ya kama tanyo da agaji, wannan magana ta zama tarihi, ta zama tarihi. Shi yasa duk mai wayo abin da yake shine sai ya shirya da Allah, sai ya shirya da Allah. To wannan makiyar namu Allah ya ce min alladhina hadu, wannan min din li bayanin jinsi ce, ya ce daga cikin Yahudawa, daga cikin wanda suka zama Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canja kalma daga bigirinta. Malam suka ce canja kalma daga bigirinta ko dai su koye ta, kamar yadda suka ɓoye sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin su, kamar yadda suka ɓoye ayar rajmu a cikin littafin su. Ga wannan canja kalma ne daga mawdu'inta. Wasu ma suka ce fassara abu ba yadda yake ba, shi ma yana cikin yuharrifuna al-kalim an mawadi'i. Haka in zaka fassara abu, sai ka fassara shi akan muradin Allah da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda zaka je haka ka kirkiro ƙarya ka danganta ta da addini, shi ma wannan tahriful kalim ne an mawadi', bai kamata a same ka ba. Ashe in zaka faɗa abin da yake na addini sai tabbatacce. Shi kuma addini baya tabbata sai ta hanyar Qur'ani da Sunna da kuma fahimtar sahabbai da tabi'ai. Da abin da ka kawo, muna gane, da abin da ka kawo sai ka danganta shi da Qur'ani da Sunna kan fahimtar sahabbai. Wannan iya da shaɓin da sallah ƙungiyoyi da yawa sun faɗi. Shi yasa lokacin da ga cewa duk lokacin da wani ya zo da hanyar ɓata, to baya ɗaukan Ahlus sunna. Ko da zana lecture a Gumel na faɗa, na ce ko ƴan ƙur'aniyun da suka zo, ƴan ɗariƙa sai suka zauna suka ɗauka cewa wai shi ɗan ƙalaƙatan nan ɗan tatsi ne da mu yake faɗa. Mu kuma san ba da mu yake faɗa ba, domin Ahlus sunna duk abin da ka zo da shi wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi, in dai Ahlus sunna ne, ba zai ba. Shi yasa wani malamin sai fito ga musu gaskiya, ya ce to ko jahilin ɗan ɗariƙa bai ɗauka ba, balle malamin su. Me yasa? Saboda hanyar shirme ce. Ana fassara Qur'ani ba daidai ba, ana yin abin da ya ga dama. Yanzu in ba canji alqur'ani ba, ya zaka zo ka ce ma an ce ma in kai ruku'u wa ina ka ce a dago?
Wai wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum, sai ce wa taqallubaka fi sajid, wai wa taqallubaka fi sajid yo shine ka dago. Waje da wannan fasara? Kaga wannan ko ya san wannan fasara gatari ce. Shi yasa za ga a cikin mu ne aka samu mutumin da ya mai tambaya 100 ya kasa amsa guda ɗaya har yau. Mu za mu neme shi da muƙabala, amma ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba. To idan haka su ƴan ɗariƙa da suka ga ya fara janye musu mutane, to yaran nan na Bauchi sai suka fara mai raddi. Wannan mutumin na Adamawa shi ma sai fara yin raddi. Yana faɗa da shi. Amma har yau ya ƙi tanka musu. Kun san me yasa bai tanka musu ba? Saboda ya san a cikin su yake ɗiba, in ya faɗa da su to zai rasa mutane. Amma mu da ya ɗebe ƙauna daga gare mu, ya tabbatar ba zai samu ba, to ya ga faɗa yake da mu. Mun faɗan na ƙarya, an ce ka zo a yi muƙabala, ka bar garinka ka gudu ka tafi Jos. Gudu ai. Kana neman ka haɗa rikicin Kiristoci da Musulmi. To wannan halin Yahudawa ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa yaquluna sami'na wa asaina. Suna cewa mun ji, mun ji kuma mun saba. Wanda ka'idar musulunci, alaikum bis-sam'i wat ta'a. Muna gane a sakamakon sami'na wa asaina sai da Allah ya kasan in aka saukan ma da aya sai ka sa mata, to za ka ƙara faɗa, za ka ƙara ɓacewa akan ɓacewa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kaga aya sai ta ƙara musu imani saboda suna aiki da ita. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna. Saboda ayoyin baya ba su imani da su ba, da wannan matu ba su imani ba, sai ƙara musu datti akan datti. To su ma waɗannan sakamakon cewa sami'na wa asaina, sai Allah ya jarrabe su da bauta dan maraki. Ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai Allah ya jarrabe su. Dala mun gane? To in kana sabo, shi yasa ya inganta a cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzala sallallahu alaihi ya faɗa ya ce idan bawa yayi zunubi sai a ɗiga mai baki a zuciyarsa. In wannan bawan ya tuba sai a wanke. In bai tuba ƙarin zunubi sai a ɗiga mai baki. Har sai zuciyar ta zama baƙaƙƙirin, ya zanto bai san daidai ba, bai san ba daidai ba. Zuciyar ta yi tsatsa, shine ma'anar kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To kaga daga cewa sami'na wa asaina sai kuma bautan me dan maraki. To haka mutum zai ringa tafiya kawai ya ta sabo, ya ta sabo, daga nan ne zai samu matsala. An gane ko? Sami'na wa asaina. Suka ce sami'na ma qultahu ya Muhammad. Mun ji abin da ka faɗa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala nuti'uka fihi, ba za mu ma biyayya ba. Wannan yasa wannan shine tsananin kafircin su saboda rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasma, kuma ka saurare mu, ka saurara, ghaira musma'i, kai kuma ba wanda za mu saurara ba. Ma ma'ana isma ma naqulu la sami'ta, ka ji abin da muke faɗa, amma kai ba za a ji ka ba ko ba za ka ji ba. Ma'ana suna so su ce kamar ya zama kurma. Wasu kuma suka ce wasma'a gaira maqbulin minka, ka ji cewa ba za mu karɓa da gare ka ba. Ma'ana dai ka ji, ka saurara, amma ba za mu saurare ka ba. In kana sauraron mutum ba sauraron ka, wannan ai wulaƙanci reni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ce wa ra'ina, kalmar ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ko dai saurara mana, in mun gama haddacewa sai ka ƙara, mana kaga saurarawa kenan take nufi. Sannan kuma tana nufin daƙiƙi. To amma su in sun tashi yanzu a larabci akwai kalmomin da ake kiransu zawatul abdad, kalma ce amma tana nufin kishiyarta. Yanzu kamar wara'a, wara'a tana nufin baya kuma tana nufin gaba. Fanabaduhu wara'a zuhurihim, kaga baya suka wurga shi. Amma wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba, ay wa kana amamahum, kaga tana nufin gaba, tana nufin baya. Kamar kalma asirru, me take nufi? Sirri. To kuma tana nufin bayyanawa. Wa asarru nadamata lamma ra'u al'adab, Sai suka bayyanar da nadama lokacin da suka ga azaba. To wannan kalmar ma ra'ina tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ko dai saurara mana ko kuma tana nufin daƙiƙi. To su in sun tashi ga manzala sallama a zuciyarsu kalmar daƙiƙi suke sawa a ransu. A wannan kafirci. Amma kalmar tana ɗaukan saurarawa. Da zaka ce kun zagi Annabi sallama, sai su ce a'a, mu saurarawa muke nufi, amma a zuciyarsu ba saurara suke nufi ba, ɗayar ma'ana suke nufi. To shine wa ra'ina, sai su ce ra'ina. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce me? La taqulu ra'ina wa qulu undurna wasma'u. Ku ringa cewa undurna, kar ku ce ra'ina, tunda tana da harshen nan. Layyan bi alsinatihim, suna karkatar da wato harshen harsunansu su faɗi wannan magana. Wa ta'nan fi din, kuma dan suka da addini, soki addini. Suna faɗa irin wannan maganganu ne dan suka ga addini. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndurna wasma'u walil kafirina adabun alim. Shi sa Allah madaukin sarki yake cewa layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din. An kira sun karkatar da asuka wato harsunan su kuma dan suka ga addini. Me suka ga addini a nan shine zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar da bata dace ba, wannan zagi ne a gare shi kuma zagin addini. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahuda da Nasara ba sa ganin girman sa. Wannan ya zama wajibi dole musulmi ya ga girman sa. Kuma shi sala ga Allah a cikin littafin sa kullum ƙoƙari ke ya nuna mana girman shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya ce inna arsalnaka shahidan. Allah madaukin sarki ya ce na aike ka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mana Allah ya koshi ne dan mu girmama shi, dan mu taimake shi, dan mu girmama shi, kuma dan ka gane kimar sa. Yanzu lokacin da aka je yaƙin Tabuka, a yaƙin Tabuka sai ya zama wasu daga cikin munafukai ba su je ba, kuma wasu suka ringa ma manzon Allah uzuri, shi kuma yana ƙyale su. To Allah bai so ba, sai Allah tabaraka ta'ala da zai manzon Allah ya tunatar da su annabi ba dan Allah suka kawo wannan uzurin ba, ƙarya suke. Allah sai da ya gabatar mai da kalma ya ce afallahu anka lima adinta lahu. Ka tuna da Allah ya ce ma lima adinta lahu, ba wai zargin ka yake ba, shi sai ya ce afallahu anka. Allah bai so ba ne, bai ji daɗin abin da suka yi ba, ya ce me yasa kai musu izini? Yanzu ga wani ya zo ya ci mutuncin wani, sai ka ce me yasa kake mu'amala da shi? Kaga wannan ba zargi ba ne, kana gaya mai ne bai dace mu'amala da shi. Da Allah mun gane? Yanzu a Qur'ani ka kalla, idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalli duk wani annabi Allah ya sa mai harfin nida ya kira shi. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa zawjukal janna. Ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa ma atatuka kun min ash-shakirin. Ya kira ce ya Lutu, ya ce ya Nuhu, kad jadaltana ne ko fa aktharta jadala. Da haka ya faɗi ya Shu'aibu, a ya ce menene la nafqahu kaseeran mimma taqulu inna lanaraka fina da'ifa. Ya kira ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ard. Duk wani annabi sai da Allah ya kira shi. Ya Ibrahimu a'rid an hada. Muna gane? Yace ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Da annaba Allah ya musa. Amma da ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi, ba inda zaka samu Qur'ani Allah ce ya Muhammad ko ya Ahmad. Babu. Ba inda Allah ya faɗi wannan. In Allah ya sa harafin kira sai dai ya faɗi sifarsa, amma ba zai ce ya Muhammad ba, babu wannan Qur'ani, sai dai labari. In a labari ne to Allah zai faɗi sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali yanzu ina da malami, in na zo gaban sai ringa cewa akar makalla, in ce mai malam, in ce mai sheik, amma ba zan faɗi sunansa ba. Amma da zan zo muna magana misali da Jabir akan wannan malamin, na malamin baya, sai in ce malam wani ko professor wani ko Dakta wani, amma a gabansa ba zan faɗa ba saboda girmamawa. To sai da Allah ya koya mana wannan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan Allah zai kira sai ne ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasul la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'ala al-qital, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub 'alayhim, ya ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. To haka Allah yake ce musu. Amma su ga sun suna faɗan magana da suka ga dama. Shi isa in za ka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole sai ka yi ta da ladabi. Ba za ka yi ta yadda kake magana akan kowa ba, domin shi din ba daidai yake da kowa ba. Yana cikin jinsin ‘yan adam, amma ba daidai yake da sauran ‘yan adam ba. Saboda kasancewarsa ne ma a cikin jinsin ɗan adam, Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, na mutunta jinsin ɗan adam. Amma manzo Allah ba ɗaya ba ne yake da shi. Yanzu bari ga ma abu ɗaya da manzo Allah sallama yake da shi. Manzo Allah sallama in zai yi limanci ya juya ya kalli gabas, ba sai ya juyo wai yake ganin wani ya saba sahu ba. Ka taba ganin yana da wannan? Wa ka taba ganin yana da wannan? Bai juyo ba amma ya gane wannan sahun ba daidai ba ne, ya ce na gyara can gurin a daidaita, can gurin a gyara. Wai zai wannan ba mutum Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ba wanda zai wannan, ba wanda zai wannan sai shi. Wane ne zai zo abinci ɗan kaɗan da ba zai fi mutum 10 bai sa a gayyato mutane 80 kuma abincin ya ishe su ya saura? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne za a zo kawo ruwan alwala bai fi na mutum kaza ɗan kaɗan ba, a gayyato mutane da yawa, ya sa hannunsa ruwan ya ringa ɓuɓɓugowa sai kowa ya yi alwala ya sha ya ƙoyi, sannan kuma ruwan bai ƙare ba? Ba ga daga nan ka san aidin dangin ku ba taɓa samun irin wannan. To da haka kenan ba daidai yake da kowa ba. Dan Allah ya ce kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Da aka ce dan adam ne irin ku a matsayin dan adam, amma to wajen kima da daraja ba ɗaya ba ne. Annaba gaba ɗaya in ka haɗa su a waje ɗaya, ba wanda ba za su kai daraja da kima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Yahuda sai suka rena mana shi. Na Allah mun gane? Yahuda sai suka rena mana shi. Sai Allah ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na. Da a ce waɗannan Yahudawa ko waɗanda aka ba wa littafi, Yahuda da Nasara, sun ce mun ji ko mun yi ma da'a ya ma'aikin Allah, wasma' ka saurare mu, sannan wanzurna, ka ɗan jira mu, in mun riƙe sai a ƙara mana a gaba, lakana khairan lakum, da hakan ya fi zama musu alkhairi, wa aqwam, da haka ya fi zama hanya mai kakkiya. Sai dai Allah ya ce walakin la'anahum Allah bi kufrihim, sai dai Allah madaukin sarki ya la'ance su da kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai ɗan kaɗan daga cikin su. Malam ya ce ai qulubuhum matruda anil khair, Allah ya nisantar da zuciyarsu daga alkhairi. Dan duk wanda bai girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciyarsa ba alkhairi a ciki. Mub'adatun minhu, an nisantar da ita. Fala yadkhuluha min al-iman shay'un nafi'un lahu, duk wani abu na imani mai amfani ba zai shiga wannan zuciyar. Muna gane ha? To me ake nufi shine annahum la yu'minuna imanan nafi'an, ba za su imani imani mai amfani ba. Me yasa? Saboda kaucewa hanyar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ya samu daga cikin masu sansa ko masu girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, su ne Yahuda da Nasarawa. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da abin da muka saukar, muka sassaukar, musaddiqan, yana mai gaskata, lima ma'akum, dukkan abin da ke tare da ku, to lalle ku yi imani da wannan. Anan Allah yana kira ne zuwa ga Ahlul kitabi sai imani da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Shine aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Sai Allah ya ce min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskokin ku. Fanaruddaha ala adbariha, mu mai da wannan fuskokin naku baya, fuskar Nana mu mai da ita baya. To malamai suka ce me ake nufi da wannan? Wanda daga cikin malamai suka ce min qabli an natmisa wujuhan, ma'anarsa fa tamsuha huwa radduha ila al-adbar. Shafe ta shine fuskar ka kawai aga ta koma kiya. Allah ce to ku imani tun kafin bai haka. Muna gane ha? Sannan ya ce wa ja'alu absarihim min wara'ihim, da kuma sanya idan ma gaba ɗaya a baya. To shine min qabli an natmisa wujuha. An gane ko? Ma'ana idan aka juye fuskar ta koma baya, kaga ainihin inda fuskar take an shafe shi. To kuma sannan an maida ita fuskar baya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa naj'alu wujuhahum min qibali aqfiyatihim fayamshuna qahqara. Za mu maida fuskar su ne baya, fa naruddaha ala adbariha, mu maida fuskar baya sai su ringa tafiya da baya da baya. Da haka wa naj'alu li ahdihim aynayn min qafahu, sai mu maiwa da mutum idan sa guda biyu ta baya. Da kana tafiya ta gaba amma idan ka baya yake. Shi sa malai cewa hada ablagu min al-uqubati wan nakal, wannan shine mafi tsanani a wajen uquba. To amma su malaman sai suka ce wannan Allah yana buga misalin su ne na irin gaskiya da suka bari suka ɗauki ƙarya. Daidai yake da duk mutumin da ya ajiye gaskiya ya ɗauki bata, daidai yake da ya ɗauki fuskarsa ya mai da ita baya. Lalle ya mai da ita baya. An gane? Ya kauce hanya kuma ya ɗauki hanyar da zai je shiga wutar jahannama. Da haka malam ya ce hada masalu su'in darabahu Allahu lahum fi dalalihim. Wannan mummunan misali ne Allah ya buga musu a cikin batan su, wa mana'ahum anil huda, kuma Allah ya hana su wato bin shari'a. To wasu malamai suka ce min qabli an natmisa wujuhan, mana tun kafin mu shafe wannan fuskar an siratul haqqi, daga tafarkin gaskiya, ta daina ganin kawai batan gaskiya, faɗin gaskiya, fa nurdaha ala adbariha, sai mu mai da ita ba shi ne cikin bata. Da haka wasu malamai suna ganin haƙiƙanin haka Allah yake nufi za a yi, amma wasu abin da suke cewa shine a'a, shafe ta shine a raba ta da hanyar gaskiya, a mai da ita baya shine a mayar da su cikin bata. Kamar da Allah ya ce walaqad dara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce ya halicci waɗansu mutane da yawa da aljanu dan ya cika wutar jahannama da su. Muna gane? Dan ya cika wutar jahannama da su. Suna da zuciya, ba sa iya fahimtar gaskiya da zuciya. Suna da ido, ba sa iya ganin gaskiya da ido. Suna da kunne, ba sa iya jin gaskiya. To kaga waɗansu sai suka ce dama haka za a yi musu. Juyar da fuskar su, ma'ana shafe fuskar da kuma juyar da ita a baya, in an shafe ta shine sun ɓata da ma'ana sun ba hanyar shari'a. Juya ta baya kuma shine su shiga cikin ɓata tsumu tsumu. Shine min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha. To in ba wannan ba, Allah ya ce aw la'annaha, ko kuma mu tsine musu, kama la'anna ashabu sabt, kamar yadda muka la'anci ma'abota Asabar. Su waye ma'abota Asabar? Su ne mutanen da Allah ya ba mu labari a cikin suratu Al-A'raf, wurin da ya ce was'alhum an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yathbituna la ta'tihim. Allah ce kadhalika nabluukum bima kanu yafsukun. Allah ce ka ba su labari na wannan alƙaryar da take dabda kogi, tana halattar wannan kogin. Allah da kacin da suke ƙetare iyaka ranar Asabar, domin abin da ke faruwa da malaman tafsiri ke ambata, an hana su yin su ranar Asabar, an hana su yin su ranar Asabar. Da haka kifin inda ramin da suke kifin ya bata sai su yi shi ta ranar Juma'a, ba za su zo su kwasa ba sai ranar Lahadi. Kun gane wayan? Ran Asabar sai su zo su yi ramin, a sorry, ran Juma'a.
Ba an ce su daina su ɗin ranar Asabar ba, to ran Asabar ba za su zo su kwasa ba sai ranar Lahadi. Wannan yasa sai aka samu mutane suna musu wa'azi. Ku daina wa Allah dabara, Allah ya san dabara kowa. Sorry, idan sun haƙa ramin ranar Asabar ba sa ɗaukar kifin sai yaushe? Sai ranar Lahadi. To sai waɗansu mutane suka zo suka ce da masu musu wa'azin kuma, lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida? Yace ku ya za ku ringa mutane wa'azi, ku ringa musu wa'azi, dan ba ruwanmu kenan. Ka san shi dan ba ruwanmu munafiki ne. Yan bid'a da batattu za su zo su faɗi batan su. In ka zo ka ce ba daidai ba ne, sai ce to wai ina ruwanka? To ai addinin namu ne na musulunci, me yasa ba za su yi shi yadda yake ba? Ya an kawo wani abu a cikin addini ko ba zan zo in ce ba daidai ba ne? Misali zo ne akan wannan dan Qur'ani din, ya zo ya zagi Bukhari, ya zagi Muslim, a wai ina ruwanka? Ya ana rushe mana addini kuma kana cewa ina ruwanmu? To haka in ba ruwan musu wannan ma sai suka ce kai ya kuke mutane wa'azi, mutanen da Allah ya ga dama ya halakar da su, in ya ga dama ya musu azaba mai raɗe. Amma sai suka ce ma'abiratin ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wannan wa'azin muna yi ne don mu samu uzuri a wajen Ubangiji ya san mun faɗa, sannan kuma a cikin su za a samu wanda za su ji tsoron Allah. Amma lokacin da bala'i ya zo, mai Allah ya ce? Anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yafsukun. Da abin ya zo, sai Allah maɗaukin sarki wannan wanda suke wa'azin sai Allah ya tsiratar da su. Dama idan ana ɓarna, to wanda ya zo yana wa'azi ya tsira. Amma wanda ya zauna baya wa'azi, ya zauna tare da masu yin ɓarna, to in halaka ta zuwa za su halaka. To shine wa'annan kaga la'antar su aka shine auna la'anuhum kama la'anna ashabus sabt, ko mu la'ance su kamar yadda muka la'anci ashabus sabt. Da ƙarshe aka ce musu kunu kira da tankasu in ku zama bare. Bayan an la'ance su aka yi maskin su suka zama kamar bare. Muna gane ha? Sai Allah madaukin sarki yake cewa wa kana amrullahi maf'ula. Al'amarin Allah abun aikata ne, ma'ana Allah zai aikata shi. Idza amara bi amrin fa innahu la yukhalaf wa la yumana. Ma'ana umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala abun aikatawa ne. In Allah yayi umarni ba za a saba umarninsa ba, ba kuma za a ba za kuma kin abin da ya ce. Daga nan sai Allah ya ji hankalin ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa idan an yi shirka da shi. Amma abin da yake nufi, la yaghfiru li'abdin laqiyahu wa huwa mushrikun bi. Allah baya gafartawa bawan da ya gamu da shi a lahira, alhali wannan bawan kuma yana sanya wa Allah kishi, yana shirka. In dai ka je lahira kana shirka, baka tuba a duniya ba, to Allah baya gafarta, ba zai gafarta shirka ba. Amma wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma duk zunubin da bai kai shirka ba, Allah yana yafe shi ga wanda ya ga dama. Me yasa ba a so ka ci gaba da yin zunubin da bai kai shirka ba? Saboda ba lalle ba ne kai Allah ya ga dama ya gafarta maka. In Allah bai ga dama ya gafarta ma, wa zai tilasta shi? To haka daga nan gangara za ka wuce jahannam. Sai ce man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, ma'ana ya mutu yana shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, wannan ya kirkirar wa kansa zunubi mai girma, dan haka mummunan sakamako kuma zai samu a ranar alkiyama. Idan ka shi tauhidi, aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, duk mutumin da ya mutu baya shirka, in dai zunubi kawai mutum yake yi, to ba za ka yanke ka ce wannan dan wuta ba ne. Kowane irin zunubi yake, yana shan giya, yana zina, yana luwaɗi, amma mumini ne ko musulmi ne, yana karya kiyaye kalmar shahada, yana sallah, ba za ka ce ba zai shiga wuta ba, amma ba za ka ce dan wuta ba ne. Domin zai iya shiga wa yakfiru ma duna dalika liman yasha. In ya shiga cikin wa yakfiru ma duna dalika liman yasha, kana da za ka yi protest ne? Ba protest. Shi sai inganta a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, naje gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala al-janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa da zai faɗi kalmar la ilaha illa Allah kuma ya mutu akan wannan la ilaha illa Allah din face ya shiga aljanna. To nan kuskuren da mutane suke yi, sai a ce ai duk wanda ya shiga faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna. A'a, la ilaha illallah wace ai cayi Hadisin ma cayi thumma mata ala zalika, ai thumma mata ala la ilaha illallah. Sannan ka mutu akan la ilaha illallah da ka'idojinta da komai. Saboda la ilaha illallah tana da sharuɗa, kuma sai ka kiyaye wannan sharuɗa. Misali yanzu, mutumin da ya ce la ilaha illallah sai ya zagi Allah, musulmi ne? Mutumin da ya ce la ilaha illallah sai ya ɗauki darajar manzo Allah sallallahu alaihi musulmi ne? Mutumin da ya ce la ilaha illallah sai ya ce bai da Qur'ani ba, musulmi ne? Kaga ashe wannan la ilaha illallah akwai abin da yake warware ta. To sai ka kiyaye. Shi yasa wani ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu was-sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Ita kalmar shahada an mata Allah ya mata an mata kaidi da sharadi guda bakwai, sai ka kiyaye su. Malam ya ce ita wannan kalmar ba za ta amfani wanda ya furta ta ba har sai ya cika wannan sharuɗa guda bakwai. Na farko shine al-ilmu, ka san me take nufi. Duk wanda ya san la ilaha illallah to ba zai sanya wa Allah abokin tarayya ba. Yanzu mushrikan Qurayshawa da yake sun san me la ilaha illallah take nufi, da manzala sai sallama ya ce musu la ilaha illallah, sai suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu wannan yana so ya ce duk gumakan namu 366 duk ƙarya ne, Allah ƙwaya ɗaya ne. Gaskiya wannan abin mamaki ne. Kaga sun fahimta. Shi sa aka ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da kalmar shahada kuma ya san ma'anarta. Shi sa manzo sallama ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu yana mai sanin cewa, yana mai tabbatar da cewa ba, yana mai sanin cewa babu abu bauta bisa cancanta sai Allah, zai shiga aljanna. To kuma sai ka yi yaqini da la ilaha illallah. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kaga wannan suna da waswasi. Shi sa manzo sallallahu ya ce da Abu Hurairah, zagaya bayan katangan nan, duk wanda kaji ya faɗi la ilaha illallah, man shahida an la ilaha illallah mustayqinan biha, duk wanda kaga ya shaida babu an bauta bisa cancanta sai Allah, yana mai yaqini akan wannan, fa bashirhu bil janna, ai bishara da aljanna. Kaga al ilmu wal yaqin wal qabul, sai ka karɓa wanda la ilaha illa ta zo da su. Wal inqiyadu, sai ka mika mata wuya. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin. Sannan wal qabulu, sai wal qabulu, sai ka karɓi duk abin da la ilaha illa ta zo da su. Sai wal ikhlasu, ya zama ka faɗa dan Allah ne. Wal mahabba, ka gina so da ki akan la ilaha illallah. Shi yasa so da yawa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Za ga mutane da yawa suna ce ma sun yi imani da Allah amma shirka suke yi, suna shirka. Misali za ka samu waɗanda suke waliyai irin soyayyar da ake wa Allah. Kana san Allah, kana kwaɗayin rahama a gurinsa. Kana san Allah, kana tsoron azabarsa. Haka ne ko ba haka ba? To za ga wani yana son wani waliyi ko wani malami, yana tsoron wani abu da gurinsa, yana ganin ya sa amma kamar wani bala'i zai faɗa masa, ko kuma in ya bi shi zai samu wani amfani. Ba wanda ake wannan sai Allah. Shi sa Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul 'adab. Shirkul mahabba kenan, shirka ta hanyar su. Sai ka san sharuɗan la ilaha illallah, ka san abubuwan da suke warware ta. To nan ma hadisin Abu Dharr al-Ghifari sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko da wannan mutumin ya taɓa yin zina, ya taɓa yin sata, matuƙar ya faɗi kalmar la ilaha illallah, manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata. Har su uku. A nan huɗu da ya ƙara ce mai ko yayi zina yayi sata, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ala radmi an fi Abi Dharr, ko da Abu Zar baya so, haka ne dai Allah ya ce, haka Allah ya ce. Fa kharaja Abu Dharr, sai Abu Dharr ya fita, wa huwa yajurru idalahu, yana jan kwarjallansa, wa huwa yaqulu wa in ragima anfu Abi Dharr, wa kana Abu Dharr yuhaddithu bi hadha ba'du wa yaqulu wa in ragima anfu Abi Dharr. Idan mun kalli wani hadisin kuma na Abu Dharr al-Ghifari, ya ce kuntu amshi ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi harrati al-Madina isha'an, da marici da yammaci Muna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wata unguwa a Madina, a cikin hanyoyin Madina. Wa nahnu nanzuru ila Uhud, muna tafiya muna kallon dutsen Uhud. Manzo Allah sai ce, ya Abadar. Shi kuma sai ce, labbaika ya Rasulullah. Yace na amsa ma ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ce, ma uhibbu anna li uhudan dhaka indi dhahaban umsi thalithatan wa indi minhu dinar illa dinaran arsulu. Manzo Allah ya ce, ka gani nan Abu Zar, wallahi bazan so a ce ina da zinare gwargwajon wancan dutsen Uhudun ba, an ce ya kai kilomita 9, a ce duk zinare ne. Yace manzo Allah, bazan so a ce nawa ba ne kuma zinare ne ya kwana 3 a wajena ban raba mutane shi ba. Yace sai dan abin da zan ajiye dan na biya bashi, amma in ba nan ba duka mutane zan raba. Da haka sai ce da shi, ya ce abin da zan yi kawai in yi haka in yi haka, in bayar nan, bayar nan, bayar nan, bayar nan, kawai bayarwa zan ringa yi. Sannan manzo Allah ya karce, ya Abadar, ya ce ya kai Abu Dhar, innal aktharina humul aqalluna yawm al-qiyamah illa man qala hakaza wa hakaza. Wanda suka fi kowa yawan dukiya su ne wanda za su fi kowa rashin dukiya a ranar alkiyama, sai dai wanda ya bayar nan, ya bayar nan, ya bayar nan, ya bayar nan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Daga nan sai muka yi gaba, sai ya ce da Abu Dhar, ya Abu Dhar, kama anta hatta atik, tsaya a nan gurin yadda muke ɗin nan, tsaya a nan har sai na zo ma. Manzo Allah sai da ya tafi, sai da ya buya. Abu Dhar sai ya ce sai nake mutum magana ƙasa ƙasa. Yanzu magana ƙasa ƙasa, sai na ce to kila manzo Allah sallallahu alaihi an bujar masa wani abu. Fahamamtu an atba'a, sai ne ƙoƙarin da je na ga me yake faruwa. Fa zakartu qawluhu, sai na tuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tabrah hatta atiyak, kada ka bar nan gurin har sai na dawo. To su ba sa saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fantazartuhu hatta jaa, sai na cigaba da jiran sa har sai da ya zo. Fa zakartu lahu alladhi sami'tu, sai na ga masa na ji wannan sun maganganu haka tashin magana. Zalla sai ce zaka Jibrilu atani, mala'ika Jibrilu ne ya zo mun, faqala, sai ya ce man mata min ummatika, duk wanda ya mutu a cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'an, baya shirka da Allah, dakhala aljannatu, wannan ya shiga aljanna. Qultu, sai nace wa in zana wa in sarak? Kana wa in zana wa in sarak, ko ya taɓa yin zina ko ya taɓa yin sata. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Shi makalla hadisin Damdam ibn Jaws al-Yamami yake cewa qala li Abu Huraira, ya ce Abu Huraira sai ce da ni, ya Yamami, la taqulanna li rajulin wallahi wallahi la yakfiruka Allah, la yakfiru Allah lak. Kar kai da ga wani mutum cewa wai Allah ba zai gafarta masa ba duk zunubin da yana yi. Ka kalli mutum kawai yana zunubi ka ce mai Allah ba zai gafarta masa ba, aw la yudkhiluka aljannata abadan, ko har abada ba za ka shiga aljanna ba. Qultu, sai nace ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira, inna hadhihi kalimatan yaquluha ahaduna li akihi wa sahibihi idha ghadab. Wannan ai magana ce da mun saba faɗa. Mutum yana ga abokinsa ko dan uwansa, inda mun yi fushi sai ka ce da mutum Allah ba zai gafarta ba. Sabuwar Abu da ya ce masa kada ka ringa faɗa. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana fi bani Isra'ila rajulan, cewa a cikin banu Isra'ila an samu waɗansu mutane guda biyu, ahaduhuma mujtahidun fil ibada, ɗayan akwai ƙoƙari wajen bautar Allah, wa kana al-akharu musrifan ala nafsi, shi kuma wannan dan sakaci ne, bai wa kansa komai, ba ibada, da kallon ball sai kallon film sai game da sauransu. Wa kana mutaakhiyaini, kuma sun kulla ɗan uwantaka a tsakaninsu. Wa kana al-mujtahidu la yazalu yara al-akhara ala dam, shi wannan mai ibadar gani yake wancan kullun a cikin zunubi yake, kawai wuta zai ji. Fa yaqulu ya hada, sai ce masa ya kai wannan, aksir, ka rage yin laifi. Fa yaqulu khallini wa rabbi abu itha alayya raqiba, ya ce kai ƙyale ni fa da Ubangiji na, wai kai an aiko ka ne ka kula da ni, kai ne mai samun ido. Ila an ra'ahu yawman ala dammin ista'azama, har wata da ya ƙara ganin mai aikata laifin ne, ya yana aikata laifi, ya ga laifin yayi girma, sai ya ce da shi wai hak, kai aksir, ka takaita. Shi kuma ya ce mai khallini wa rabbi abu itha alayya raqiba, ka ƙyale ni da Ubangiji na, inna Allaha ghafurur rahim, ƙyale ni da Ubangiji na, Ko an aiko ka ne ka samu ido ka ringa kulawa da ni? To kawai can sai ya fushi, sai ce wallahi la yaghfiru Allahu lak. Yace na rantse da Allah, tunda dai wannan zunubin zaka ringa aikata, to Allah ba zai ma gafara ba. Aw la yudkhiluka Allahu aljannata abada, ko kuma cewa dai kai dai da wannan aikin naka ba za ka taɓa shiga aljanna ba. To daga nan fa ba'atha Allahu ilayhi ma malakan, sai Allah ya aika musu da mala'ika. Fa qabada arwahahuma, dukan sai mala'ikan ne zo karburan su. Wastama'a inda suka haɗu a wajen Allah. Fa qala lil mudhnibi, sai Allah ya ce da wannan mai zanubin, idhhab tafi fadkhul aljannata bi rahmati, je ka shiga aljanna da rahmata. Wa qala lil akhar, shi kuma wanda yake ganin ibadarsa ta isa kan shi, ya ce akunta aliman, akunta ala ma fi yadi qadiran, kana da iko akan abin da yake hannuna ne? Sai ya ce idhabu bihi ila nar, ku tafi da shi wutar jahannama. Qala, sai ya ce wallazi nafsu Abil Qasim bi yadi, ya ce na rantse da wanda ran baban Alqasim yake hannunsa, innahu latakallama bi kalimatin aw baqat dunyahu wa akhirah. Waccan magana da ya faɗo akhirata, wannan magana da ya faɗa cewa wallahi la yaghfiru Allahu laka, ya ce wannan magana da ya faɗa wallahi ita ce kalmar da ya faɗa wacce ta halakar da duniyarsa, ta halakar da lahirarsa. Ban ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. In dai bawa yana da imani, to ba za ka zo ka ce masa, in bawa yana da imani ba za ka zo ka ce ba zai shiga aljanna ba. Ba za ka ce ba zai shiga aljanna ba. Amma za ka iya cewa wane yana aiki irin na 'yan wuta, amma ba shi ne ɗan wutan ba. Dan in Allah ya so sai ya masa rahama. In Allah ya so sai masa rahama. Akwai mutumin da ya zo saboda tsoron Allah, iya ganin shi mai zunubi ne. Da ya mutu sai ya ce da 'ya'yansa, in na mutu ku ƙone ni, ku sheƙe tokata, ku zuba a ruwa. Iya mutuwa ku suka ƙona shi, ya zama toka, suka zuba a ruwa. Allah ya tattaro mu yi tambaye shi, me yasa kai aka ya ce Allah saboda ina tsoron ka. Yace ka je na yi ma rahama. Za ka kalli laifin mutum ka ce Allah ba zai mai rahama. Yanzu ina hadisin mutumin da ya kashe mutane 99, ya ga wani mai ibada ya ɗauka malami ne, hadisin Bukhari da Muslim, yana cikin Riyadus Salihin. Ya ce na kashe mutane da tara, ina son tuba. Wannan malamin ya ce subhanallah, subhanallah, ai ka ɗan wuta ne kawai. To shi kuma da ya ga yayi qualifying ya shiga wuta, da haka sai ya ce to kaga ya kamata in kammala 100, kuma da kai zan kammala. Da haka ya samu wannan mai ibada ya kammala 100 da shi. Daga baya ga wani mutum mai ilimi, da ya ga wani mutum mai ilimi sai je tambaye shi, ce a Allah zai gafarta maka, ƙasar ka ƙasar zunubi ce, ka batta ka tafi ƙasar alkhairi. Ya tuba ya tafi ƙasar alkhairi, yana kan hanya sai mutu. Mala'ikun rama suka zo suka ce namu ne, ya tuba ba shi da zunubi. Mala'ikun azaba suka ce a'a, namu ne, bai taɓa aikin komai ba. Sai Allah ya aiko mala'ika a surar mutum, ya ce ya musu hukunci. Sai ya ce to a taka a ga da wace ƙasa ya fi kusa. Wata riwayar ma sai aka ce Allah ne ce ke ƙasar sharri yi nesa da shi, ke ƙasar alkhairi matso kusa da shi. Da aka taka sai aka ya fi kusa da ƙasar alkhairi, sai mala'ikun rahama suka tafi da shi. To da haka rahama gaba ɗaya tana hannun Allah. Muna gane ha? To amma malamai suna cewa mutane da yawa suna dogara da ayar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma baka tuba kaza. A sharadin shine ka tuba daga dukkan zanubai, ko da ka maimaita bayan ka tuba, in ka ƙara tuba Allah zai karɓa. Amma ya zama da gaske ba so kake ka koma ba, laifin ne ya fi ƙarfin ka. Muna gane shi yasa duk wanda yake zunubi ya tuba Allah zai karɓa. Na Allah mun gane? Yanzu kaga ƴan kidnappers da banditry in suka tuba Allah zai karɓa, amma in sun cika sharaɗin tuba. Na farko dai annadamu alama fata, wannan yato Allah ya uda ila dhanbin, sannan wa an yatrukal ma'asiya, sannan in akwai haƙƙin mutane a gurin su sai sun bayar. Duk wannan fansar da suka karɓa sai sun daɗe ita. Wallahi sai sun daɗe ita, Allah zai karɓi tuban su. Sai dai in mai shi wannan da suka karɓi miliyan 100 ɗin, miliyan 50, miliyan kaza, sun ce sun yafe. A sama kafin ka samu wanda zai yafe banda za a daɗe. Muna gane ha? Yanzu nan ina towa akan hanya, mun shawo kwanan nan gudu, sai wani aboki na Dakta ne a Jos, ya je Zamfara tafsiri, sai turo mu wani jawabinsa. A cikin jawabinsa yake cewa Yana tafsiri a can fa, wata amarya za a kai ta gidan miji, aka sace ta, har yau ba a ganta ba. An sace amarya an tafi da ita. Sun ce ba za su saki amaryar nan ba sai an ba da kuɗi. Ba su saki amaryar ba an ba da kuɗi. Yake gaya mun, ya ce Malam Isa, wannan abun fa ya zama ruwan dare a Zamfara, wani ma ba a iya faɗa sai wanda ka ji. A sace amarya. Ya gaya mun, ya ce bayan hotel ɗin da ya sauka, wani gida ne mai shegen kyau, mai gidan ya kasa zaman gidan, ya bar gidan ya je ya kama haya a cikin gari. Da gidanka ana ka zama. Da gidanka ba ana ka zama. Wa'annan bayan Allah kullum haka suke. To kaga ya zama wajibi akan hukuma a duba wannan lamarin. A duba wannan lamarin. An sace amarya, an sace uwar gida. Wata rana na je Funtua wa'azi, sai wani yake gaya mun cewa, ya nuna mun wani gida, ya ce haka suka zo suka ɗauke matan nan gidan, suka tafi da ita. Wani kullum sai ya zo ya kwanta da ita. Wata rana kawai ta je banki sai ta gan shi, sai ta yi mijinta waya, mijinta sai ta da security. Aka ce aka kama shi, aka tafi da shi akan cewa shi ne. Ya ce a shi ba shi ba ne. Sai ta ce a duba cikin cinyarsa, akwai ya ji ciwo, amma ya irin kororo ɗin nan haka ya tashi gurin. Kaga dai ba macen da daga cinyar ka inda ba da dalili ba, kuma aka duba aka ga wannan abu. Tsakani da Allah, nan ba cin mutunci ba ne. Dukkan wannan matar ba za ka samu irin ta a karuwanci ba. Ka tafi can ka nemi karuwai mana wanda suka yadda su sun bayar da kansu cewa ba wai ina nufin daidai ba ne, amma su sun ajiye kansu dama abin da suke so su yi kenan. Amma wannan ta kame kanta, ta zo gidan aure, ka zo har gida ka ɗauke ta, ka je ka mata wannan cin mutunci. Amma 'yan siyasa sun ƙi su magana. Wallahi ko ɗazu sai daga wannan ɗan siyasa da ne magana a kansa, eh, Alhassan Ado, sai da na gani yana cewa shi abin da yasa yake magana akan tsaro, ya ce yana jin kunya ya je gurin Allah mutanensa suna cikin mummunan hali kuma bai fito yayi magana ba. Yace wannan shine dalilin da yasa yake yin magana. Da sauran duk ƴan majalisun, wallahi wallahi da a ce mutanen da suke da shugabanci a siyasa a cikin mu suna yin abin da ya kamata, wallahi da abin nan yanzu an yi maganinsa. Ƴan majalisun mu a ce su yi magana, ƴan kaɗan ne suke magana. Reps ɗinmu nake nufi, senate ɗinmu ƴan kaɗan ne suke magana. Gwamnoninmu waye yake magana? A ina suka haɗu? Wallahi da yanzu shugaban ƙasa zai ce a cikin grant ɗinsu an cire biliyan 5-5, wallahi yanzu za su haɗu su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba sai an yi maganin wannan matsalar. Amma dan Allah, wannan ya kai darajar rayukan da ake kashewa? Sannan kuma talaka da za a gane, talaka da yake su ma azzalumai ne, sai ga mutum kirikiri ya fito yana kare ƙarya, yana kare zalunci. Mutum ya fito kirikiri yana kare ƙarya, yana kare zalunci, kawai don yana son a bashi mukami ko a bashi kuɗi ko a bashi wani abu. Kuma dan Allah da za mu yi kan mu adalci, yanzu a ce manzon Allah sallallahu alaihi yana raye, zai yadda wannan al'ummar tasa a ringa mata wannan kisan bai ɗauki mataki ba? Kana nufin sahabbai za su zo ana wannan al'ummar irin wannan cin kashin kawai su zauna a gida su ringa bacci don su bai shafe su ba? Malamai nawa ne suka yi yaƙi don ‘yanto al'ummarsu? To amma yanzu duk kisan kan da za a yi, za a ga ko shugabanci, wakilcin gwamnati, a zo a ce a jaje ma babu, ko a ɗauki waɗansu kuɗaɗe a ce ku je ku mai da asarar ƙone-ƙonen da suka yi muku da ƙwace muku kuɗin da suka yi, babu. Wallahi wancan bawan Allah malami yake gaya mu, ya ce malam Isa, yanzu mutane sun daina sai da kayan su su karɓo ɗan uwansu, saboda in kuka ce za ku yi wannan duk sai kun sai da jihar. Sai ka je ka samu su mutane fa 100, 200, 300 a hannunsu. Kuma da yake mahaukata ne su dukan su, wanda ya taɓa ganin naira miliyan 5 ta halali a cikin su sai ‘yan kaɗan, sai bandit ɗin. Amma sai su ce a kawo miliyan 100. In kana so ka gane darajar miliyan 100, dan Allah ce dai dangin ku su tara miliyan 50 a gani. A nan za ka gane miliyan 100 ba a saba ce. Yanzu a cikin dangin ku kana ‘yan miliyan 10, miliyan 20, kana ɗan sa riga mai kyau, alfahari za a dinga yi wa kai mai kuɗi ne.
Nana ba haka ba? Wallahi dole ne gwamnati ta yi abin da ya kamata. Dole. Kuma wannan, bari na gaya muku, hanya ce ba ta mai da arewa matsiyata. Misali yanzu a dangin mu, gani malam yana da miliyan 5, ina da ita, Jabir yana da ita. Kawai sai a dambe wani daga cikin family, misali a dambe Al'amin, Allah kiyaye. A ce a taro miliyan 15, Jabir ya kawo tashi, ni in kawo, wannan ya kawo, mu je mu biya mu karɓo shi. To da Al'amin ɗin da mu ukun duk mun zama matsiyata, yanzu ba mu da komai, mun dawo zero. To haka ba ake mutane ba. Noma, duk wanda ya noma a bara zai ce maka kiwo babu, fatauci na kasuwanci babu. Kuma duk wannan insecurity shine yasa. Kuma a ce shugabanni ba za su tara hankalinsu akan wannan ba, su siyasa su ce kawai ta 2027 ta dame su. Duk calculation ɗin yanzu na 2027. Ya maganar rayukan talakawa wanda ba su je ba su gani ba, innocent mutane, kun yi sacrifices kawai shikenan. Sannan 'yan majalisar tarayya ba sa wakiltar ku, sanatocin ba sa wakiltar ku, gwamnonin ba sa wakiltar ku, sai 'yan kaɗan. Abin bakin ciki fa, malamin addini ma sai fito ya ce ya goyi bayan irin waɗannan abubuwan, har ma ya ce ya tafi daga guri kaza zuwa guri kaza amma bai taɓa ganin insecurity ba, da sunan addini. Kuma wannan magana in ka faɗa fa, yaran sai su kama zagin ka. Kun da ku zagi ba, ku ta zagi. Ai ko jinjiri da yake a ciki yanzu, inda a ce ya ratso kafin insecurity da yanzu, daga ciki zai ringa gane cewa ana akwai insecurity. Daga malam an kore mutane, garin su ya zama kufai. Tsakani da Allah, dan ba mu yake samu ba abin, wa ya gaya ma cewa taran ba zai same mu ba? Wa ya gaya ma cewa mun tsira? Soja bai tsira ba, ɗan sanda bai tsira ba, security bai tsira ba, za a iya haɗawa su a kashe su. Tsakani da Allah. To gaskiyar magana da ƙarshe, shugabanninmu, na ce shugabanninmu, ba wai iya shugaban ƙasa ba, manyan malaman da muke da su a wannan ƙasa tamu na kowane irin jiha, da manyan 'yan siyasa da muke da su, da manyan masu mukami, da gwamna, irin su senator, irin su reps, da duk wani babba da yake da mukami, da su shugabannin kansu, da ƙungiyar dattijan arewa, da ƙungiyoyinmu na Izala duka guda biyu, da ƙungiyar ɗariƙa ta Ƙadiriya da Tijjaniya, wallahi wannan burden ne da responsibility. Ku haɗu ku tunkari gwamnatin ƙasa, a san yadda za a yi da wannan insecurity, a san yadda za a yi da shi. Mutane suna cikin bala'i. In kuma ba ku yi ba, ko kuma kun ce gwamnatin ta yi taƙi, to ku dai sani kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan wata rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kuma in ka je lahira dai fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir. Kuma ba yadda za a yi kai watsi da responsibility ka ɗauka cewa za ka tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba da Allah zai ba shugabanci ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar waɗanda yake shugabanta, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Hadisin Bukhari da Muslim. In ka ji hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah sallama ya ce ma min amiri ashrati, ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10, illa jaa yawmal qiyamati maglulan, sai ya zo ranar alkiyama an mai kukumi, an daddaure shi da sarƙa. Manzo Allah ya ce ya fukuhu adluhu aw yubiquhu jawru, ko dai adalcin sai warware shi ya tafi aljanna, ko kuma zaluncin da ya halakar da shi ya kai shi wuta. Abin da yasa muke gaya muku ba ma so a zo nan gurin, dan mun san wata rana sai an zo, wata rana sai an zo. Allah ya shirye da mu, Allah ya dora mu akan tafarki madaidaici. Allah madaukin sarki ya gyara mana ƙasar mu, musamman yanki na arewa. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu rayuwa mai tsayi, Allah ya ba mu abincin da za mu ci, Allah ya ba mu walwala ta rayuwa, Allah ya raba mu da talauci da fatara da tsiya. Allah madaukin sarki ya mana maganin maƙiyan mu. Allah, a cikin shugabannin mu, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙasa, duk wanda yake nufin gyara, Allah ka ba shi damar gyarawa kuma ka sa ya ci gaba da maimaitawa. Amma ya Ubangiji, duk wanda bai da nufin gyara, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka raba mu da shi, ka kawo mana wanda zai mana maganin matsalar da muke ciki. Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu.
Ya Ubangiji, ka ji kan iyayenmu. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتلاوتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan Allah kai mu gobe da 4:30 za mu rufe wannan tafsiri, sai kuma shekara mai zuwa idan Allah ya ba mu tsayin rai. Da haka dai gobe ne ranar rufewa, sai a sanar da duk wanda ya kamata a sanar da shi. Insha Allah gobe za mu rufe. Allah ta'ala ya karɓa mana, ya sa aljanna makomanmu. Assalamu alaikum.